Tambayoyi guda biyar da mace za ta yi maka kamar tana son ka, amma tana so ta gwada ta gane cewa kai namiji ne. Na farko shine mace za ta tambaye ka, tambayan da za ta yi maka, za ta gwaji ne tambaya, amma za ta yi nuna maka kamar tana son ka. Za ta tambaye ka ta ce, "Wani irin 'ya mace kake so? Wani irin 'ya mace kake so?" You understand? Ah, ina son macen da za ta nuna min soyayya, wanda za ta kwantar min da hankali, wanda za ta yi yi na yi bari na bari, wanda za ta girmama ni. Tana testing ɗinka, za ta gane cewa wani irin mace da kake so. You understand? Amma tana so ta gane cewa wani irin mace kake so. Na farko shine ka ce mata kawai ina son mace da za ta girmama ni. Kawai ni ina son girmamawa ne. Yauwa, ban son mace kawai wanda za ta bani girma, za ta girmama ni a matsayin ɗa namiji. Kar ka tsaya ka ce wanda za ta kwantar maka da hankali, wanda za ta baka peace of mind. Tana gwada ka ne. You understand? Ta gane wani irin ɗa namiji ne kai. You understand? Kawai ka ce mata ina son mace da za ta girmama ni. Na farko kenan. Na biyu shine ta ce, idan na rabu da kai ya za ka ji? Ba wani abun da zan ji. Haka Allah ya so. Kar ka yi wani tsaya ka mata bayani hankalina zai tashi, zan shiga cikin matsala. To ai ya zan iya rayuwa? A'a, da zaran ka yi wannan maganan to za ta gwada rabuwa da kai saboda ta gane yadda za ka shiga ciki. Ba abun da ya shafi mace. You understand? Wannan na biyu kenan. Na uku shine idan ka ji an kawo min goro ya za ka ji? You understand? Wannan maganan kana gani kamar wasa ne. You understand? Tana testing ɗinka, za ta gane cewa ah, wannan wani irin tambaya. Ka ce mata ah, haka Allah ya so. Kawai sai ka yi shiru. You understand? Kar ka nuna hankalinka ya tashi. Kar ka nuna rashin tsoro. Ka yi magana with kwarjini, ba wani matsala. To hankalinta zai tashi. Amma in ka nuna cewa hankalinka ya tashi, ina tabbatar maka cewa sai ta gwada maka wannan abu. Sai ta gwada maka cewa. Na uku shine idan ka ji an ba da ni, ya za ka ji in ka ji an ba da ni? Idan na ji an ba da ke, Alhamdulillah, haka Allah ya so. Kar ka with fara'a a fuskanka ka nuna cewa ba matsala. Har ce anya wannan yana so na kuwa? Ya ce Alhamdulillah. Tana gwada ka ne. You understand? Idan ka nuna ranka ya ɓaci, ka ringa ɓaɓatu, dama abin da take so kenan. To sai ta gwada ka. Ina tabbatar maka cewa sai ta yi maka abin da ranka zai ɓaci. Tana gwada ka ne. Tana so ta gane kai namiji ne. I'm just telling you the truth. Na huɗu shine za ka iya faɗa akan namiji saboda ni? Ta yaya zan yi faɗa da ɗan uwana namiji akan mace? Ai ba sai ka ce wawa ba ne yake faɗa akan namiji. A'a, ni ba zan iya faɗa akan namiji akan mace ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai kai haka ba. Sai ka shiru, za ta ce anya wannan ina da amfani a rayuwar shi kuwa? Wannan baya damuwa. You understand? So irin wannan abubuwan za ta gane kai kana da kwarjini, kana da confidence, baka da tsoro. You understand? Idan na rabu da kai hankalinka zai tashi. Na biyar, sai ka ji kawai an sa min date ɗin aure na, zan yi aure. Haka Allah ya so, Alhamdulillah. Duk abin da kika ga ya faru haka Allah ya so. Ka nuna baka damu ba. Kar tana so ta yi testing ɗinka ta gane kana da hankalinka zai tashi. Za ka ji kishi. You understand? Kuma kar ka ɗauki wannan maganar da wasa. In ka ji mace ta faɗi wannan maganar kar ka ɗauke shi da wasa, da gaske take yi. You understand? Tana testing, tana gwada ka ne, amma kuma in ka yi wasa za ta zo ta gwada wannan abu. Amma kar ka nuna hankalinka. In ka nuna hankalinka bai tashi ba, ka yi fara'a, ka nuna ba wani damuwa ko ba ka nuna mata a fuska ba ko a yanayin chatting ko hira kuke yi, to hankalinta zai tashi. Amma in ka nuna cewa ka ɗan tsorata ko hankalinka ya tashi, to nan kuma za ta yi amfani da wannan daman ta yi maka abu makamancin haka. You understand? Duk wannan testing ne, tana gwada ka ne ta nuna cewa yanda kake son ta, ta gane yanda kake son ta, ta gane cewa kai namiji ne. You understand? Testing ne, amma idan ka yi failing wannan testing ɗin za ta yi shi aikace. Kar ku manta, duk wanda yake son littafi na guda bakwai, yadda ake hira da mace a bata dariya, dokokin soyayya, sirrin mallakan mace, yadda za ka samu kwarjini, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka fahimci mace. You understand? Soyayyan tazara, soyayyar aure. You understand? All these dokokin soyayya duk ina da shi. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Zan gaya ma kuɗin littafin. Allah sa mu dace.